شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أفضل الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 18 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 5 ga watan 7 shekara ta 2015. Muna cikin tafsirin Suratul A'raf, kuma za mu karanta aya ta 144 zuwa 147 insha Allah. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan ganawar Allah tare da Annabi Musa alaihi salam. Qala Allah ta'ala.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Qala ya Musa, Allah maɗaukaki ya ce, ya kai Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ni na zaɓe ka akan mutane ta dalilin saƙonni na kuma da dalilin maganata. Fa khudh ma ataituka wa kun mina shakirin, sai ka karɓi abin da na baka kuma ka kasance cikin masu godiya. Wato lallai Allah maɗaukaki ya gana da Annabi Musa alaihi salam. An samu ganawa tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Musa alaihi salam. A ina ne aka yi wannan ganawa? Wannan ya zo cikin Alkur'ani, Allah ya mana bayani a wasu wurare, kamar misali Suratu Taha aya ta 80, ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum, ya bani Isra'il qad anjaynakum min aduwwikum, ya ku bani Isra'il, hakika mun tserar da ku daga maƙiyanku shine Fir'auna. Wa wa'adnakum janibat turil aymana, wurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gana da Annabi Musa alaihi salam kenan, ya ce mun yi wa'adi da ku cewa za mu ba ku littafi. Wato Allah ya yi wa'adin haɗuwa da Annabi Musa alaihi salam, ganawa da Annabi Musa alaihi salam akan wannan dutse. Dutsen kuma Allah ya faɗi wurin, ya ce janibat turil ayman, gefen dutsen Tur ta dama. Dama da zarar an ce a Tur, kalma ce take nuna Ma'anan duwatsu, manyan duwatsu. Kaga Allah ya tabbatar da wurin da ya gana da Annabi Musa alaihi salam. Wa wa'adnakum janibat turil ayman wa nazzalna alaikum almanna wassalwa. Don haka al-Imam al-Qurtubi tafsirinsa al-Jami' wal Ahkam al-Qur'an a mujallar na 15 shafin 140 11 shafin 145 ya ce wa laysa al-jabal yaminun wala shimal. Allah maɗaukaki ya ce mun yi muku alkawari gefen dutsen dama, sai ya ce ai dutse ba shi da dama wala shimalun, kuma dutse ba da hagu. Amma Allah ya ce ya yi alkawari ga Annabi Musa wurin munajati shine daman dutse. Fa idza qila khudh an yaminil jabali fa ma'anahu khudh ala yaminika min aljabali. Wato abin da ake nufi shine damar Annabi Musa a lokacin da ya hau kan wannan dutsen, ba wai dutsen ke da dama ko yake da hagu bala. Imam Qurtubi ya ce ana nufin daman Annabi Musa shine janibat turil ayman, wato gefen dutsen ta dama. Idan ka hau dutsen to ta gefen dama, gefen daman ka kenan, ba daman dutsen ba. Shine abin da wannan shine abin da al-Imam Qurtubi yake fassarawa. Wato wa kana al-jabalu ala yamini Musa iz atahu, wannan dutsen yana daman Annabi Musa lokacin da ya isa gare shi alaihi salam. To malamai da yawa suna tabbatar da cewa inna hazihi al-muwa'ada kanat inda jabal tur. Wannan alkawari da Allah maɗaukaki yayi ma Annabi Musa na almunajat ya kasance ne a wajen dutsen Tur. Malamai da yawa kuma ana ruwaitowa daga Abdullah bin Abbas, daga cikin malaman farko kuma akwai fahimtar Ibn al-Aliya, kamar in ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Alusi wa gairuhu. Waɗannan littafan tafsirai duk sun tabbatar da cewa akwai inda Allah madaukake ma Annabi Musa alaihi salam a alkawarin munajati. Ya faɗa mana cikin Alkur'ani wa wa'adnakum janibat turil ayman. Wannan ya tabbatar da cewa a kan wannan dutse na Tur Allah maɗaukaki ya gana da Annabi Musa alaihi salam, wato aka samu munajati. Sai dai babu wata hujja da take tabbatar da wurin da dutsen yake a yanzu, domin akwai mutanen da yawa waɗanda na sani suna ƙoƙarin ziyartar dutsen Tur. Akwai mutanen da na sani waɗanda ke da wannan ƙoƙari na ga cewa sun ziyarci wannan dutse, saboda ya samu irin wannan muhimmanci a tarihi na addinin musulunci. Allah maɗaukaki ya yi munajati da Annabi Musa alaihi salam akan wannan dutse, don haka yasa mutane da yawa ke ƙoƙarin su ga cewa sun je. Babu wata hujja ingantacciya ta shari'a mai ayyana wurin da wannan dutse yake a yanzu, babu shi. Domin akwai ƙorafi da yawa. Ƙasar Masar suna da'awar wannan dutsen yana ƙasansu, yana Saina, kamar yadda Allah maɗaukake faɗa cikin Alƙur'ani, Turu Sinin. Suna da'awar Sinin ai Saina'u ne, Saina'u ko tsibiri ne wanda ke tsakanin Misra da Saudiya. Yankin Saudiya ma tana da'awar cewa dutsen Tur yana gefenta. Sannan Isra'ila su ma suna da'awar dutsen Tur yana ƙasansu. Don haka yasa a Filistin akwai dutsen da ake kira a Tur shi ma, wanda yake da tsawo kamar rabin kilomita. Shi kuma na Misra tsawonsa ya kai kamar kilomita 2 da yan kai. Allah maɗaukaki bai tabbatar da wata alamar da za ta bari maɗan adam cewa ga inda aka samu munajati tsakaninsa da Annabi Musa alaihi salam ba, inda Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam littafi, babu hujja akai. Amma babu shakka a zamanin sahabbai an sani, yanzu dai ya ɓace, amma a zamanin sahabbai ana ganin an sani. Dalili ku saboda akwai hadisin da al-Imam Malik ya ruwaito, yana al-Muwatta kitabul Jumu'a, yana littafin al-Imam Malik Muwatta, yana kitabul Jumu'a, yana Musnadul Imam Ahmad, Sunan Nasa'i, wanda Abu Huraira ya ma ziyarci dutsen Tur. Allah ya kara masa yarda. Ya taɓa ziyartan wannan dutse. Yana ba da labari ya ce lokacin da na dawo daga ziyaran dutsen Tur, falaqitu Basra bin Abi Basra al-Ghifari, sai na haɗu da Basra bin Abi Basra al-Ghifari, sahabi ne. Wato bayan Abu Huraira ya dawo, faƙala sai wannan sahabi ya ce masa min aina aqbalta, daga ina ka dawo, daga ina ka wato ka taso, min aina aqbalta.
Daga ina kake? Fakultu, sai na ce, mina Tur, ai na taho ne daga dutsen Tur. Faƙala, sai ya ce, lau adraktuka qabla an takhruja ilaihi ma kharajta. Da na haɗu da kai kafin ka fita zuwa ga wannan ziyara da baka je ba, saboda na san kana yarda da maganar manzo. Saboda ya sani Abu Hurairah da ya ji an ce annabi ya hana zai bari. Shi yasa ya ce da mun haɗu kafin ka tafi na tabbata da baka je ba, saboda ko akwai abin da na ji manzon Allah ya faɗa. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa la tu'malul matiya illa ila salasati masajid. Ba a shan ɗamara da nufin za a yi wata tafiya don ziyarar wani wuri a duniyan nan sai dai masallatai guda uku kawai, in ji manzon Allah. Ba ka shan ɗamara, ka yi himma, ka ɗaura kaya da nufin za ka yi tafiya don ziyaran wani wurin ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai masallaci uku. Ilal masjidil haram, masallaci mai alfarma shine masallacin Ka'aba. Ka yi azama daga ƙasarka ka tashi saboda za ka tafi Makka ziyara. Wannan sunna ce ta annabawan Allah, ibada ce mai daraja, ko dai ka tafi da nufin umra ko kuma aikin haji. Wannan ya tabbata a shari'ar Allah. Manzon Allah ya ce wa ila masjidi haza, haka wannan masallacin nawa na Madina, mutum yana da damar ya yi ziyararsa daga ko'ina a duniya. Ya ce wa ila masjidi Iliya, sai kuma masallacin da yake Baitul Maqdis. Kaga masallatai guda uku kenan: masallacin Ka'aba, masallacin Madina shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan masallacin Baitul Maqdis. Waɗanda su ne za ka sha ɗamara daga ko'ina a duniya ka kashe kuɗi saboda ka ziyarce su kuma ka samu lada wajen Allah. Idan ka yi sallah guda masallacin Ka'aba, kamar ka yi ne a garinku sallah 100,000 a garinku kafin ka samu darajar sallah guda kai a harami ko a Madina fa sallah a garinku sai ka yi guda 1000 kafin ka samu lada ɗaya wanda ya sallah a Madina. Sannan akwai hadisin Abu Zarr Gifari, ya ce tazakarna wa nahnu inda Rasulillah, mun yi ta bita muna tare da manzon Allah, muna muhawara mu ya musa habbai, muna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muna cewa to tsakanin masallacin Madina da masallacin Kudus ayyuhuma afdalu, a masjidu Rasulillah am Baitul Maqdisi? Shin masallacin Annabi da ke Madina shi yafi daraja ko masallacin da yake Kudus? Muna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna babu laifi dan wato ɗalibai suna muhawara su ya su gaban malami, malami yana sauraron su kafin nan ya yanke hukunci. Abin da ya faru kenan majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna muhawara tsakanin masallacin Madina da masallacin Kudus wanne ya fi daraja? Sai manzon Allah ya yanke hukunci. Faƙala, sai manzon Allah ya ce salatun fi masjidi, sallar da aka yi a masallaci na Madina, afdalu min arba'i salawatin fihi, ya fi salloli guda huɗu da aka yi a masallacin Kudus. Wannan shi yasa malamai suke cewa in kai sallah ɗaya a masallacin Kudus ya fi kai sallah 250 a garinku, ya fi kai sallah 250 a garinku, domin sallah ɗaya a masallacin Madina ladansa ya fi sallah 1000 a garinku. Sai manzon Allah ya ce sallah huɗu da za a yi a masallacin Kudus shi yake daidai da sallah guda a masallacinsa na Madina. Kaga ya nuna cewa ladan sallah a Kudus yana rubu'i, yana kashi ɗaya cikin huɗu na ladan sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. To abin da ke kwadaitarwa shine manzon Allah ya ce wala ni'mal musalla huwa, ma dalla da wurin sallah idan dai aka dace Kudus ne. Kaga wannan lafazi sahabbai sun ɗauke shi da muhimmanci ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ni'mal musalla huwa, ma dalla da wurin sallah in dai Kudus ne. Saboda haka yasa aka samu ma wasu sahabbai waɗanda tunda Allah ya kaddare su da tafiya Kudus a dalilin yaƙi ba su dawo ba, nan suka zauna har Allah ya amshi rayukansu. Saboda manzon Allah ya yaba ma sallah a masallacin Kudus, har ma yana cewa waliyushikanna Wala yushikanna li an yakuna lirrajuli mislu shadhani farasihi min al-ardi haythu yara minhu bait al-maqdis khayran lahu min ad-dunya wa jami'an. Ana tammani da dai mutum za a ce iya abin da ya mallaka a duniya, a ce misali gidan da ka mallaka bai wuce ainihin wurin zaman doki ba, wato faɗin da ka mallaka a duniya ya zama bai wuce wurin zama na doki ba gaba ɗaya a duniya. To amma in a ce inda ka mallaki wannan gidan kana iya hangen masallacin Ƙudus, mazan Allah ya ce to ɗan wannan gidan da Allah ya baka ya fi maka a ce an baka duniya gaba ɗayanta. Ka lura da darajar sallah a masallacin Ƙudus. A ce kaga manzon Allah yana kwadaitar da zama a gurin ne gaba ɗaya, kwadaitarwa a zauna a Ƙudus ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iya a ce abin da ka mallaka a duniya, ƙasar da ka mallaka, gidanka bai wuce ainihin wurin da doki ke abin nan ba, mislu shazana farasihi min al-ard, kamar misali inda kake tsare dokinka, a nan a ce shine kaɗai abin da ka mallaka. To in dai kana iya hangen masallacin Ƙudus daga wannan gidan, to gidan naka ya fi a ce an baka duniya gaba ɗayanta. Wato saboda me? Saboda kana kusa da wannan masallaci mai albarka. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul lahu min ad-dunya wa ma fiha, khairul lahu min ad-dunya wa ma fiha, ya fi masa duniya da abin da ke cikinta. Hadisin Abu Zar al-Ghifari sai tabbatar mana masallatai guda uku nan na duniya su suka samu hujja na cewa ga yawan ladan da za a samu idan an yi sallah a cikinsu. Masallacin Ka'aba lada 100,000 ne. Za ka yi sallah a garinku sai ka yi sallah 100,000 kafin ka samu ladan sallah guda a haramin Makka. A Madina fa lada 1,000 ne. A masallacin Kudus fa lada 250 ne. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2902. Amma duk da haka za ka samu mutane ba su damu da ziyartar Kudus ba. Kuma alhamdulillah akwai waɗanda mutane a yau waɗanda Allah ya sa musu sha'awar sunnar Manzon Allah da yawa, idan sun samu hali kamar yadda kake kwaɗayin zuwa umara, haka nan su ma suke kwaɗayin zuwa Masjidul Aqsa, wato su ziyarci Baitul Maqdis, saboda waɗannan hadisai da manzon Allah ya bayani game da falalansu. Idan Allah ya hore ma, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ziyarci wannan guri, domin ziyartansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana abu ne wanda ke da albarka, abu ne wanda yake da falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ni'mal musalla huwa, ma dalla da wurin sallah idan Baitul Maqdis ne. To amma banda wuri ukun nan fa akwai inda ake ziyarta? La. Saboda kuskure ne mutum ya sha mara ya ce zai je ziyaran dutsen Tur, wannan babu shi a addinin musulunci. To akwai abin da ya kamata mu sani. Aqidar Ahlus sunnati wal jama'a ita ce inna Allah ta'ala yatakallamu, lallai Allah maɗaukaki yana magana. Gashi ma yayi da Annabi Musa alaihi salam. Allah yana magana, wa huwa nafsu ma waqa li Musa ala Tur. Sannan Ahlus sunna suna kudurta cewa ba ma magana ɗai ba, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi kira. Allah yana magana, Allah yakan yi kira, kuma Allah yana da sauti, kuma ana ji da kunnuwa. Waɗannan sun tabbata aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, abin da ya auku ga Annabi Musa alaihi salam kenan. Abinda yasa saboda daidai wannan gaba zaka riƙa jin maganganu daban-daban. Ai Annabi Musa bai ji magana ba, don ita magana ai da baki ake yin ta. Idan aka ce maganar Allah, Allah ya yi magana, to kamar ana nufin Allah yana da baki da harshe, yana da makogoro. Ai kaga ana siffanta Allah da halittarsa kenan. La, laisa kamislihi shay'un. Menene aqidar Ahlus sunna? Aqidar Ahlus sunna ka yarda da cewa Allah yana magana, maganar Allah kuma siffa ce ta zati, sannan tana tabbata siffar Allah ta aiki. Siffa ce ta zati don asali Allah mai magana ne, sannan siffa ne na aiki, Allah yana magana a lokacin da ya ga dama da kuma wanda ya ga dama. So kaga ya zama sifatun fi'iliya. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wajibi ne musulmi ya kudurta wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana, Allah maɗaukaki yakan yi kira, Allah subhanahu wa ta'ala yana da sauti, Allah maɗaukaki ana jin sautinsa da kunnuwa. Wannan aqidar Ahlus sunna ne.
Dole ne ka yadda da wannan. Da farko akwai al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari kowa ya san shi ta wajen shahara, masanin hadisi ne. Ya rasu hijira na da shekara 256, shekararsa 1180 rabuwansa da duniya yau. Daga cikin littafan al-Imam al-Bukhari akwai littafin da ake kira Khalqu Af'alil Ibadi. Littafi ne guda ɗaya, wani kuma akan samu yana zama mujalladi biyu, amma dai akasari yana zuwa a sifili guda. Littafi ne muhimmi saboda ya taɓa al'amura na aƙida wanda ya kamata musulmi ya mallake shi. Al-Imam al-Bukhari ya rubuta wannan littafi Khalqu Af'alil Ibad, ya saka maganganu muhimmai na aƙida wanda ya kamata musulmi ya san su. A shafi na 149 ya ce wa inna Allah azza wa jalla yunadi bi sautin, lalle Allah yana yin kira, kuma kiran nan da Allah yake yi akwai sauti. Yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba, wanda yake kusa zai ji muryar Allah, kuma wanda ke nesa ma zai ji. Falaisa hada li ghairi Allah azza wa jalla zikruhu. Al-Imam al-Bukhari ya ce banda Allah babu wanda ke da irin wannan sauti, irin wannan murya. Wa fi hadha dalilun anna sauta Allah la yashbahu aswatal khalqi. Idan aka ce Allah yana da sauti ko yana da murya, bai yi kama da sautin halittu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sautinsa bai yi kama da sautin halittu ba. Li'anna sauta Allah jalla zikruhu yusma'u min bu'din kama yusma'u min qurbin. Kamar yanda misali ya tabbatar da cewa sautin Allah akan ji shi daga nesa kamar yadda akan ji shi daga kusa, wato ta inda ya kira din. Wa annal mala'ikata yus'aquna min sautihi, yana daga siffar sautin Allah in dai mala'iku sun ji sautin Allah suna suma gaba ɗayansu. Yana daga wato siffa na sautin Allah, idan mala'ika ya ji sautin Allah yana suma. Fa'iza tanadal mala'ikatu lam yus'aqu, amma idan mala'iku ne suka yi kira fa ba a suma saboda an ji muryarsu. Kaga mala'ika ma yana da sauti, amma idan aka ji sautinsa ba za a suma ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sauti, in mala'ika ya ji sautinsa yana suma. Amma Allah maɗaukaki bai ce ɗan adam yana suma idan ya ji sautinsa ba, amma hujja ta tabbatar da wannan. Don haka yasa in ka samu Majmu'u Fatawa mujallar na 4 shafin 259, malamin ya kawo hadisai waɗanda suke tabbatar da cewa mala'iku suna suma idan sun ji sautin Allah, an gairu wahidin min sahaba. Kuma hadisan ba sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, sahabbai suna da yawa waɗanda suka tabbatar da hadisi daga bakin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza takallama bil wahyi, idan Allah ya yi magana ta wahayi, akhadha al mala'ikata mislul gashi, wani abu kamar suma yana kama mala'iku. A wannan riwaya kaga manzon Allah bai tabbatar da suma ne ba, sai dai ya ce akwai wani abu da ke kama da suma idan za a kwatanta da mu mutane. Kamar mu mutane akwai yanayi da ake samu na ɗan adam a ce wane ya suma, to suma mala'iku akwai wannan yanayi da akan samu gare su da suke shiga irin yanayi namu na suma idan Allah ya yi magana, magana ta wahayi. A wata riwaya fa, idza sami'atil mala'ikatu kalamahu su'iqu, idan mala'iku suka ji maganar Allah to suna suma. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa, kuma shine bayanin al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari littafin sa Khalqu Af'alil Ibad, kaga ya tabbatar da wannan aqida ce. Sannan na biyu akwai al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Khallal. Al-Imam al-Khallal shi ma yana cikin malaman sunna daɗaɗɗu na zamanin farko. Al-Imam al-Khallal bai yi zamani da al-Imam Ahmad bin Hanbal ba, amma ya yi zamani, ya yi karatu wajen almajirin al-Imam Ahmad. Kaga ba malami ne na yau ba, ya yi karatu wajen almajirin al-Imam Ahmad, al-Imam al-Marwazi, amma shi da kansa bai yi karatu gaban al-Imam Ahmad bin Hanbal ba. Saboda haka su ne malaman sunna na farko, kuma sun yi rubuce-rubuce littafan aƙida wanda ke tabbatar da ainihin aƙidar sahabbai da kuma salafu salih. Ya rasu hijira na da shekara 235, shekararsa 1201 rabuwarsa da duniya a yau. Yana da littafi, shine ma malamin da ya rubuta littafi wanda ya tattaro matsaloli da suka shafi fatawar al'imamu Ahmad bin Hanbal. Mujallar na farko shafin 288 ya ce an tambayi al'imamu Ahmad bin Hanbal Allahu yukallimu abdahu, shin Allah yana magana da bawansa kuma zai yi magana da bawansa a ranar kiyama? Sai al-Imam Ahmad ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Faman yaqbi bainal khalaiqi illa Allah azza wajal, wa zai ma yi hukunci tsakanin bayi in ba Allah ba? Wane ne mai hukunci a ranar kiyama in ba Allah ba? Yukallimu abdahu wa yas'aluhu. Al-Imam Ahmad ya ce Allah zai mabawa magana ya masa tambaya. Saboda haka aqidar Ahlus sunna ita ce Allahu mutakallim, Allah mai yin magana ne. Lam yazalillahu mutakalliman ya'muru bima yasha'u wa yahkumu bima yasha'u wa laysa lahu adlun wala masal. Ba a cewa ga irin maganar Allah ko ga irin sautinsa, amma dai tunda Allah ya ce yana magana, to kai musulmi wajibi ne ka gaskanta yana magana kaifa sha'a wa aina sha'a. Wannan bayanin al-Imam al-Khallal yana cikin matsaloli na aqida wanda yayi bayani akai. Na uku shine yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, shi ma yayi hidima wa sunna saboda akwai littafin da ya rubuta. Ya rubuta littafi na sunna wanda ke tabbatar da aqidan sahabbai da kuma tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Yaron al-Imam Ahmad ana kiransa Abdullah bin al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce sa'altu abi, na tambayi babana, in ji yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, na tambayi mahaifina rahimahullah an qaumin yaquluna, akwai wasu mutane da idan aka ce Allah ya yi magana da Annabi Musa, lamma kallama Allahu azza wa jalla Musa, lokacin da Allah ya yi magana da Annabi Musa, lam yatakallam bi sautin, sai su ce ai ba da murya ne Allah ya yi magana da Annabi Musa ba. Na tambayi babana akan wani. Ashe kaga kenan masu wannan fahimtar sun daɗe tun zamanin su al-Imam Ahmad bin Hanbal akwai su. Akwai wanda ke da fahimta cewa ai lokacin da Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam ba magana mai sauti ba ne. Za a ce maka ai maganar ya ji ta a duk jikinsa ta gindin kowane gashi. La, Allah ya yi magana da Annabi Musa, abin da ya faɗa mana cikin Alƙur'ani kenan. Ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na ma zaɓe ka ne akan mutane saboda abu biyu, wannan sako na manzanci sannan maganar da ne da kai. Don maganar Allah ba ƙaramar daraja ba ce gabawa. Maganar da na da kai wannan ita ce ta baka daraja, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ga Annabi Musa. Yaron al'imamu Ahmad ya tambayi babansa, sai baban ya ce, ƙala abi bala, babu shakka gaskiya ne, inna rabbaka azza wa jalla takallama bi sautin. Lallai mahaliccinka mai buwaya da ɗaukaka lokacin da ya yi magana da Annabi Musa ya yi magana ne da sauti, in ji al'imamu Ahmad bin Hanbal. Sai ya ce hazihil ahadis, ga hadisai nan da yawa, narwiha kama ja'at, kuma dole mu karantar da mutane yanda suka zo daga manzon Allah. Ba za mu ɓoye hadisi mu ƙi gaya wa mutane ba. Wannan duk yana cikin aljami'u li masail Imam Ahmad bin Hanbal, mujallal na farko shafin 402. Mutum na huɗu shine al-Imam Ibn Abi Asim. Ibn Abi Asim shi ma yana cikin malaman sunna na zamanin farko, yana daga cikin malaman da ya kamata ka mallaki littafansu don ka gane aqida tun a zamanin farko. Ya rasu hijira na da shekara 287, shekararsa 1149 rabuwansa da duniya yau. Yana da littafi da ake kira Kitabus Sunna, Kitabus Sunna, Ibnu Abi Asim, a mujallar na farko shafin 225 ya yi babi, sunan babin zikirul kalami wa sauti, bayani akan maganar Allah, bayani akan sautin Allah. Mutum na biyar shine al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Al-Imam al-Ash'ari ya rasu hijira na da shekara 324, shekararsa 1112 rabiyonsa da duniya. Akwai risala da yake da ita da ake kira Risalatuhu ila ahli Thagri, shafin 214. Ya ce wa ajma'u, duk malaman sunna sun yi ittifaki ala isbati kalaman lam yazal bihi mutakalliman, suna tabbatar da cewa Allah yana magana. Sannan na shida, bayanin qawwamus sunna shine Abul Qasim Ismail bin Muhammad al-Asbahani, wanda ya rasu hijira na shekara 535, wato shekara 901 da suka wuce. A littafinsa Al-Hujjatu fi Bayan al-Mahajja wa Sharhu Aqidati Ahli Sunna, mujallal na farko shafin 331, ya ce fa huwa ijma'u sahabati, duk sahabban manzon Allah sun tabbatar Allah yana magana kuma da sauti.
Wa ijma'u tabi'ina ba'dahum, duk tabi'ai sun tabbatar da cewa Allah yana magana kuma da sauti. Mislu ya ba da misali Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Jubair, al-Hasan al-Basri, al-Imam sha'bi wa gairuhum mimman yatulu zikruhum. Idan za a ambaci sunayensu magana za ta yi tsawo. Asharu suna ishara da cewa ila anna kalamallahi huwa al-matlu fil maharib wal masahif. Idan ka ji liman a masallaci yana karanta alqur'ani, yana karanta maganar Allah ne. Don haka maganar Allah ita ce ke cikin littafin alqur'ani, kamar yadda Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Idan ka ce akwai harafi akwai sauti, ce ƙwarai kuwa, da harafi da sauti Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Li'annahu idza tala alaihim alqur'ana bil harfi was sauti, idan manzon Allah ya karanta da sahabbai alqur'ani da harafi da sauti, sannan ya ce maganar Allah ne, ya za a ce alqur'anin ba maganar Allah ba ne? Sannan yanda haruffan suka zo ya tabbata daga Allah ne. Saboda haka yasa manzon Allah yake cewa alif lam mim, in ka faɗa kowane kana da lada 10, saboda kowane harafi maganar Allah ne. Ashe kaga alif harafi ne ko alphabet ne, lam alphabet ne, mim alphabet ne, kuma Allah ya tabbata da cewa shi ya aiko alqur'ani a wannan tsari, saboda haka maganarsa ce. Don haka yasa Qawwamus Sunna yayi babi a littafinsa Al-Hujja fi Bayanil Mahajja, yana cewa faslun fi isbatin nida'i sifatan lillahi azza wa jalla, babin da ake bayani game da tabbatar da cewa Allah yana kira, wato yakan yi kira, kuma kira tana daga cikin siffofin Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ya jera ayoyi da hadisai saboda tabbatar da hujjoji a kai. Mutum na ƙarshe na bakwai shine Ibnu Taymiyya, shekararsa 708 rabuwansa da duniya, saboda ya rasu hijira na da shekara 728. A Majmu'u Fatawa mujalla na 12 shafin 304 ya ce wastafadatil asaru anin nabi, an samu hadisai da yawa da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam was sahabati wat tabi'in, an samu labarai da suka zo daga sahabbai da tabi'ai, wa man ba'dahum min a'immati sunna, waɗanda suka biyo bayan su daga cikin shugabannin sunna, annahu subhanahu yunadi bi sautin, Allah yakan yi kira kuma kiran ana ji da sauti. Sai ya ce na da Musa, gashi ya kira Annabi Musa alaihi salam. Wa yunadi ibadahu yawmal qiyama, kamar yadda Allah ya kira Annabi Musa alaihi salam a nan duniya, Allah zai kira bayansa a ranar kiyama bi sautin, kuma da sauti. Wa yatakallamu bil wahyi bi sautin, idan Allah zai saukar da wahayi yana magana ne da sauti. Walam yunqal an ahadin min as-salaf annahu qala, daga tabi'ai zuwa ga tabi'ut tabi'ina zuwa ga sahabban manzon Allah, Ibn Taymiyya ya ce ba a samu wani malami ɗaya tak wanda ya ce wala qala ahadun minhum inna hadhihi al-aswat al-masmu'a min al-qura hiya as-sawtu allazi takallama Allah bihi, cewa Allah bai magana ba, ko kuwa inna as-sawta alladhi sami'ahu Musa qadim, wala inna zalika an-nida'u qadimun. Lokacin da Allah ya kira Annabi Musa, sai a ce ai wannan kira ba lokacin yayi ta ba, a'a, Allah ya kira shi da dadewa ne, ba a cewa Allah ya yi magana. Sautin nan Annabi Musa alaihi salam bai ji sauti daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yace babu wani malami a tarihi wanda ya musanta waɗannan dalilai. Bal al asaru mustafida anhum bil farqi bayna as-sawti alladhi takallama Allah bihi wa bayna aswati al-ibad. Abinda kawai aka samu sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in suke cewa Allah yana da sauti, amma sautin sa ba irin na bayi ba. Wannan shine abin da ya tabbata gare su. Amma cewa Allah bai da sauti, la, ba sa korewa. Ya tabbata a cikin littafai da dama, malamai sun yi magana a kai. Haka nan Ibn Hajar al-Asqalani a sharhinsa Fathul Bari a mujallar na 13 shafin 458 ya ce wa man nafas sauta yalzamuhu anna Allah ta'ala lam yusmi ahadan min mala'ikati. Idan ka ce Allah ba shi da sauti, kamar kana cewa Allah bai yi magana da mala'iku ba kenan. Wala rusulihi kalamahu, sannan Allah bai jiyar wa manzanninsa maganarsa ba, bal alhamuhum iyahu ilhama. In ka ce Allah bai da sauti, kamar kana cewa Allah ya yi ilhama. Idan Allah zai magana da Annabi Musa, ilhama ce ya masa, ba magana ya ji da kunnansa ba. Sai ce saboda haka Ba yadda za a yi ka musanta, saboda hadisan manzon Allah sun zo da bayani akai. Akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma yayi magana a cikin Nuniya. Yana da littafi da ya tsara na aqida, littafi ne gaba ɗayansa ya tsara shi tsarin waƙa, ana kiransa an-Nuniya, a mujallar na farko shafi na 80 yace: wa za'amta anna Allah kallama abdahu Musa fa asma'ahu nidar rahmani, afatasma'u al-azanu ghayra al-harfi was sauti alladhi khussat bihi al-uzunani, wa kadha an-nida'u fa innahu sautun bi ijma'in nuhati wa ahli kulli lisani. Wato yana cewa idan ka ce Allah ya yi magana da Annabi Musa, tunda ya faɗa cikin Alƙur'ani anna Allah kallama abdahu, Allah ya yi magana da bawansa Musa, fa asma'ahu nidar rahmani, ya ji yadda shi kira na Allah mahaliccinsa. Sai ya ce to bari mu tambaye ka, afatasma'ul uzunanu ghayral harfi was sauti? In ka yadda Allah ya ji magana, ya ji kiran Annabi Musa, ya ji kiran Allah, to shin kunne yana jin wani abu in ba sauti da harafi ba? In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Idan aka ce kunnen dan adam ya ji magana, menene, wanda irin magana ke shiga ta kunne? Magana da ke shiga ta kunne sauti ne. Ya ake a samu magana a sauti? Sai an samu haruffa. Alladhi khussat bihi al-uzunan, wannan shine maganar da aka keɓe wa kunne ya ji. In dai kunne ya ji magana, to maganar ta zo da sauti, ta zo da harafi. Yace to yaushe ma za a musanta cewa Allah yana da sauti, yana da harafi? Yace wa kadhan nida'u fa innahu sautun bi ijma'in nuhati. Idan aka ce kira ne wanda Allah ya yi wa Annabi Musa, to duk malaman nahawun duniya sun tabbatar da cewa wannan kiran Allah ne ya yi shi. Ya ce wa ahli kulli lisani. Idan kana so ka ga magana mai tsawo game da cewa Allah yana magana, Allah yana da sauti, Allah yana kira, kuma ana jin maganar Allah da kunne, aqidar Ahlus sunna kenan. Akwai littafi musamman wanda yake magana akan haka, al-aqidatu salafiyya fi kalami rabbil bariyya. Al-aqidatu salafiyya fi kalami rabbil bariyya, littafin Sheikh Abdullah bin Yusuf al-Judai. Idan ka dawo, me yasa malaman sunna suka tabbatar da cewa maganar da Annabi Musa ya ji daga Allah magana ce da sauti, kuma ya ji ta da kunnuwansa? Saboda dalilai da yawa daga hujjojin Alkur'ani sun tabbatar mana da wannan. Daga cikin waɗannan dalilai akwai aya ta 164 ta Suratul Nisa, inda Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu manzannin mun riga mun baka labarin su tuntuni. Wa rusulan lam naqsusum alayka, wasu manzannin kuwa ba mu baka labarin su ba. Akwai manzanni da yawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da labarin su, saboda Allah bai gaya masa ba. Wanda shi yasa hujja mafi ƙarfi ita ce babu wanda ya san adadin manzannin Allah sai Allah. Babu wanda ya san adadin annabawa da manzanni sai Allah shi kadai. To amma ƙarshen maganar ita ce muhimmi, mahallu shahid. Wa kallama Allah Musa taklima, in ji Allah. Allah ya yi magana da Annabi Musa, to sai kuma maimakon ya ƙyale haka sai ya ce taklima. To wannan shine dalilin da yasa Ibn al-Qayyim a cikin Annuniya yake cewa wa kazan nida'u fa innahu sautun bi ijma'in nuhati wa ahli kulli lisani. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar, domin al-Imam al-Bukhari yayi babi musamman a Kitabu Tauhid, yayi babi musamman saboda fassara wannan aya, saboda fassara wannan aya ta Suratul Nisa'i, aya ta 164. Wa kallama Allah Musa taklima, al-Imam al-Bukhari ya masa babi, domin maganar Allah yana tabbatar da ita ne dan ya kawar ma da shakka. To idan ka ɗauki ma'aunin nahawu kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin sharhin wannan hadisi a Fathul Bari, mujallal na 13 shafin 479, Ibn Hajar ya ce ajma'an nahawiyun, duk malaman nahawu sun yi ittifaki ala annal fi'ila iza ukkida bil masdari, idan fi'ili aka ƙarfafa shi da masdari, lam yakun majazan, ba makawa Haƙiƙa ne, ba a cewa majazi ne. Duk wani fi'ilin da aka ƙarfafa shi, idan aka ƙarfafa shi da masdari, to wannan fi'ili ba a ce mar majazi. Idan Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, ba maganar majazi. Shi yasa Ibn Qayyim ya ce don haka ko malaman nahawu na duniya sun tabbatar maganar da Allah ya da Annabi Musa gaskiya ne. Shi yasa ya ce takliman, iyakar magana, dan ya kawar ma da shakka. Ka lura me yasa Allah ya maimaita kalma wa kallama Allahu Musa taklima? Me yasa ya maimaita? Saboda ya kawar ma da shakka, don an sani akwai waɗanda za su zo daga baya su ce maka ai Allah bai magana da Annabi Musa ba. Sai Allah ya kauda ma, ya ƙarfafa don ka tabbatar da wannan. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi. A Suratul Baqara aya ta 253 Allah madaukake ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Minhum man kallama Allah.
منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Ana Suratul Baqara aya ta 253. Allah madaukake ya ce waɗannan manzannin mun fifita sashi akan sashi. Wato ya nuna cewa darajar manzannin Allah ba ɗaya ba ne. Wani manzo ya ɗara wani manzo ta wajen daraja. Minhum man kallama Allah, yana magana akan daraja sai ya ce daga cikinsu akwai wanda ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Minhum man kallama Allahu, daga cikinsu akwai wanda Allah ya yi magana da shi. Wato Allah ya yi magana da shi ba annabi guda ɗaya ba ne. Annabi Adam Allah ya yi magana da shi, Annabi Musa alaihi salam Allah ya yi magana da shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya yi magana da shi a tafiyar Isra'i. To amma me yasa ake kiran Annabi Musa kaɗai Kalimullah? Ana kiran Annabi Musa Kalimullah saboda shi kaɗai ne wanda Allah ya yi magana da shi a nan duniya. Amma Annabi Muhammad ba a nan duniya ba ne, a saman bakwai ne. Annabi Musa, Annabi Adam ba a nan duniya ba ne, a gidan aljanna ne. Amma Annabi Musa fa a nan duniyan Allah ya yi magana da shi. Saboda haka yasa ya samu wata karama da ta ɗaga shi, ya zama yana da wata mu'ujiza keɓaɓɓiya da yasa kaji ake kiransa Kalimullah. Minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai wanda Allah ya yi magana da shi. Wanda Allah ya yi magana da shi daga cikin manzanni ya fi wanda Allah bai magana da shi ba. Wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma Allah ya daga sassan manzanni darajoji daban-daban, wanda a ƙarshe ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wannan yana tabbatar da cewa maganar Allah magana ce ta haƙiƙa. Saboda haka yasa aka samu manzanni da suka samu darajan Allah a dalilinta. A Suratu Shura aya ta 51, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Wa ma kana Allah li basharin an yukallimahu Allah. Kaga wannan ma ya tabbatar Allah yakan yi magana da ɗan adam. Suratun Nisa, wa kallama Allah Musa, ya tabbatar Allah ya yi magana. A Suratul Baqara, minhum man kallama Allah, daga cikin manzanni akwai wanda Allah ya yi magana da shi. A Suratul Shura, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijabin. Bai yiwuwa Allah ya magana da ɗan adam sai ta hanyar wahayi ko kuma a bayan shamaki, kamar yadda ya magana da Annabi Musa alaihi salam a bayan shamaki. Kaga ya tabbata waɗannan sun tabbatar mana Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi magana Wato yakan yi magana da bayinsa, kamar yadda aka samu Allah maɗaukaki yakan yi kira, yakan yi kira. Misali a suratu Taha aya ta 9 zuwa 14, abin da ya faru da Annabi Musa. Wa hal ataka hadisu Musa idh ra'a naran.
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Me ya faru gaba?
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Mu je gaba dai har yanzu.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Ashe akan ji maganar Allah ma.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Dan dakata haka. Suratu Taha, Allah ya tabbatar mana ya yi magana da Annabi Musa, ba ma magana kawai ba. A wannan labari da ya zo a suratu Taha, Allah ya tabbatar bayan maganar ma da Annabi Musa ya taɓa kiransa. Kun ga kira ta zama siffar Allah. Wa hal ataka hadithu Musa iz ra'a naran fa qala li ahlihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya. An kira Annabi Musa, waye kira shi? Idan ka ce ba Allah ba, to bari mu je gaba. Ya Musa inni ana rabbuka. Kaga waye kira Annabi Musa? Allah maɗaukaki. Saboda haka kira yana daga siffofin Allah subhanahu wataala. Idan ka ce ba a jin maganar Allah, nan ma can gaba sai Allah ya ce fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami'. Na zaɓe ka, don haka saurara. Da me ake sauraro? Shine abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce afatasma'ul azanu ghayral harfi was sauti alladhi khussat bihi al-uzunani. Idan aka ce saurari abin da za a faɗa, da me Annabi Musa zai saurara? Da kunnuwansa. Saboda haka maganar da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani yayi da Annabi Musa, babu shakka gaskiya ne. Idan ka ce a ba kalmomi ba ne, la, babu shakka kalmomi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da kalmomi, ya faɗa mana cikin suratul kahfi aya ta 109, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Kaga ashe da kalmomi ne waɗanda dai ka sani ɗin, kalmomi Allah Maɗaukaki ya jingina su gare shi, garansa. Yace qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi. Ashe dan an ce Allah ya yi magana da kalma, wannan ba abin mamaki ba ne. Kuma ya yi magana an ji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ma Annabi Musa fastami lima yuha. Wannan abin da ya faɗa ɗin bai bambanta da mu ba, dan ta yi wani ya ce maka ai annabin Allah ne. Lokacin da Allah yake magana da shi, tana yiwuwa da aka ce ka saurara ɗin ba da kunne ake nufi ya saurara ba. To in muka dawo suratul Tauba aya ta 6, Allah ya ce ma annabi Muhammad wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa'ajirhu.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Da za a samu kafiri da ke neman ya saurari wa'azi, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka ƙyale wannan kafiri, ka bashi kariya har dai ya ji maganar Allah. Abinda kafirin ya ji menene? Maganar Allah ne. Haka Allah da kansa ya faɗa. Saboda haka Alƙur'ani maganar Allah ne. Na'am, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa dan kana karanta Alƙur'ani ba a cewa ai maganar da ke fita daga bakinka ita ce maganar Allah. A'a, ba haka ba ne. Maganar Da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ta tabbata, mala'ika Jibrilu ya ɗauko ta, mala'ika Jibrilu ya kawo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma cewa ba a jin maganar Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ya yi magana da shi akan dutsen Tur. Ka yarda magana ce ta haƙiƙa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta da Annabi Musa. Wannan magana ba ta yi kama da maganar halittu ba. Annabi Musa baya nan, bare mu tambaye shi yaya ka ji a jikinka ko? Tunda baya nan, Allah ke ba mu labari ya ji maganar Allah, to sai ka gaskanta maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Musa ya ji maganar Allah da kunnuwansa, ya ji sauti. Wannan shine abin da ya zo aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma in ka dawo ta sashin hadisai, haka nan zaka taras. Domin misali, akwai labari wanda ya zo cikin littafin hadisai da yawa, labari shahararre, wata muhawara da aka yi ta tsakanin Annabi Adam da Annabi Musa. Kaga dai zamanin su daban-daban ne, amma kamar yadda Abu Hurairah ya ba da labari, wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ƙala Musa, manzon Allah yake cewa Annabi Musa ne ya nemi Allah, ya ce masa, ya rabbi arini Adam, ya Allah ina son ka nuna min Annabi Adam, ina so mu yi magana da shi. Ka san Annabi Musa yana da zafi. Allah ka nuna min Adam, ina da magana da shi. Wato Annabi Musa ya yi tunani mai zurfi, sai ya ga cewar duk wahalar da ɗan Adam ya shiga gaba ɗaya a dalilin Annabi Adam ne, saboda haka yana son ma magana da Annabi Adam. Manzon Allah ya ce wannan yana Sunan Abi Dawud, riwayar al-Imam Abu Dawud. Qala Musa ya rabbi arini Adam. Annabi Musa ya ce ya Allah ka nuna min Annabi Adam. Kaga wannan tayo ya auku ne a barzakhu, tunda dukkan su so rasu. Annabi Musa, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar, ya gansu a sama, ya gansu a sama. To Annabi Musa ya nemi Allah ya hada shi da Annabi Adam, kuma Allah ya hada su. Lokacin da Allah ya hada su, sai Annabi Musa ya ce ya Adamu, anta abuna, kai ne babanmu, kayyabtana, amma a dalilinka muka tabe, wa akhrajtana min aljanna, kuma a dalilinka muka fita daga aljanna, wato kai ka fidda mu, in ba dan kai ba da dan Adam bai tabe ba, kuma da muna nan cikin aljanna. Wato wannan shine abin da yake so ya gaya ma Annabi Adam kenan, yasa yake neman a hada su. Saboda haka sai Annabi Adam ya ce anta allazi khalaqaka Allah, Annabi Musa kai ya ce anta allazi khalaqaka Allah bi yadihi, yana yaba ma Annabi Adam, kai ne fa wanda Allah ya halicce ka da hannunsa, wa asjada laka mala'ikatahu, kuma ya sa mala'iku suka maka sujuda, in ji Annabi Musa. Kaka yana ba wa Annabi Adam darajarsa. Akwai wata riwaya da ke cewa wa nafakha fika min ruhihi, ya busa maka daga ruhinsa, wato Allah da kansa ya busa ma Annabi Adam ruhi. Wa askanaka jannatahu, kuma ya zaunar da kai a gidan aljannarsa. A wata riwaya ya ce bayan ya gama faɗan waɗannan ya kirara shi, sai ya ce thumma sana'ata ma sanata, sannan ka je ka yi abin da ka yi, wanda a dalilin abin da ka yi nan duk muka bar aljanna. Wata riwaya ya ce anta Adamu allazi akhrajatka khati'atuka min aljanna, kai ne fa Adam ɗin nan wanda laifinka ya fitar da kai daga aljanna. Wannan yana cikin Sahih Bukhari, duka waɗannan riwayoyi. Kamar in ka duba Kitabu Ahadith al-Anbiya da Kitabu Tauhid, yana cewa akhrajta zurriyataka, ka fitar da zuriyarka daga gidan aljanna. Sannan akwai riwaya ta al-Imam Malik wanda yake cewa anta allazi agawaita nasa wa akhrajtahum min aljanna, kai ne wanda wato ka wahal da mutane, wanda a dalilinka mutane suka shiga wahala, suka shiga bata, da in banda ka fitar da mutane daga aljanna da ba wanda ke cikin damuwa. Fa habatta nasa, sai ka saukar da mutane bi khati'atika, saboda laifin da ka aikata zuwa duniya. Kala sai Annabi Adam ya ce na'am, ni din ne. Annabi Adam ya yadda, ya ce ni din ne. Kala sai ce to falima akhrajtana wa nafsaka min aljanna, tunda ka yadda kai ne, ina so ka gaya min don me ka fidda kanka, ka fidda mutane daga aljanna, ka fitar da mu har da kanka. A wani lafazi ya ce fa wallahi laula ma fa'alta ma dakhala ahadun min zurriyyatika nar, in ba dan abin da ka aikata ba ya kai Adam, wallahi babu wanda ke shiga wuta daga zuriyarka. Qala lahu Adam, sai Annabi Adam ya ce to ka gama, eh, Anta Musa istafaka Allahu bi kalamihi. Kaji maganar farko? Annabi Adam, tunda Annabi Musa ya yaba ma annabi Adam da karama da daraja da mu'ujiza da ɗaukakar da Allah ya ba ma annabi Adam. Shi ma annabi Adam da ya tashi magana akan Annabi Musa sai ya ƙirga darajar da Annabi Musa ya samu a wajen Allah. Anta Musa istafaka Allahu bi kalamihi. Kai ne fa Musa da Allah ya zaɓe ka ta maganarsa. Kaga ya zama abin daraja ga Annabi Musa. Ya ce wa khatta laka biyadihi, kuma kai ne Musa da aka ce Allah ya maka rubutu da hannunsa. Anta Musa a'taka Allahu ilma kulli shay, kai ne Musa nan da aka ce Allah ya baka ilimin komai. Kaga shi ma Annabi Musa Allah ya bashi ilimi ƙwarai, kamar yadda Allah ya ba ma annabi Adam. Kamar yadda Allah ya ba ma annabi Adam, haka Allah ya ba ma Annabi Musa ilimi, wanda kamar yadda ya zo cikin hadisai ingantattu, annabi Adam yana gaya wa Annabi Musa, yana ma nuna cewar Annabi Musa ya fi shi kenan ilimin, don yana yaba mara kai. A'taka Allahu ilma kulli shay'in, wato Allah ya baka ilimin dukkan komai. Wa qarrabaka najiya, kuma ya kusance ka da ganawa. Kaga wanda sai zama karama ce, daraja ce ga Annabi Musa alaihi salam. Wa qarrabaka najiya wa a'taka al-alwaha fiha bayanu kulli shay, ya baka alluna waɗanda ke ɗauke da bayanin dukkan komai. Kai din ne kuwa Musan ko wani? Fa kala, sai Annabi Musa ya ce na'am, ni din ne.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
All across ocean and